حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 14 ga watan Muharram a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 17 ga watan 11 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kamar da aka saba, za mu ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar na Minhajin Sunna Nabawiyya, kuma wannan shine darasinmu na 59 a wannan littafi. A makon da ya gabata mun tsaya a tsakiyar magana, na so a ce mun kare fasali wanda shine ƙarshen fasalin da muka fara shi watanni da yawa da suka gabata, kuma wannan lokaci bai isa mun kare waɗannan al'amuran ba. Wato inda muka taso tun da ya ce fasalin firraddi ala rafidi anna mazhab al-imamiyyati wajibu littiba, wato fasalin da ya magana akan cewa mazhabar imamiyya ita ce mazhabar da wajibi kowa ya bi, wato aƙidar imamiyya ko addinin Shi'a shine abin da yake wajibi kowa ya bi, in ji shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli a da'awarsa. Malam Ibn Taymiyya ya ɗauki wannan lokaci mai tsawo yana mana wannan martani. A yau za mu ƙara wannan fasali insha Allah, sai mu shiga sabon fasali. To dama inda muka tsaya ɗin, inda malamin ke magana ne akan cewa da'awar da wancan mutumin yayi na cewa waɗanda suka zaɓi Abubakar ko suka goya masa ba suka yi masa mubaya'a kashi uku nan da ya kasa kashi uku, cewa wasu daga cikinsu 'yan neman duniya, wasu daga cikinsu sun yi bincike ba su bi gaskiya ba, wasu daga cikinsu saboda jahilci da rashin wayo da rashin basira suka bi jama'a saboda rashin iya bincike. Ya ta bayani, sannan ya kawo cewa gefe ɗaya an samu Aliyu radiyallahu ta'ala an ya nemi abin bisa haƙƙi kuma haƙƙinsa ne duk wai a zamanin Abubakar ɗin, kuma an samu 'yan kaɗan sun masa mubaya'a. Ya ce wannan magana, Ibn Taymiyya ce wannan ƙarya ce, Ali bai nema ba, babu kuma wasu mutane a zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da suka yi mubaya'a ga Ali. To kuma ya kawo mana dai maganar cewa waɗanda suke cewa wai ko shi wancan mutumin yake faɗar su ne ba sa tsoron zargin mai zargi. To daidai ya ce wannan magana duk ƙarya ce. Waɗanda ba sa tsoron zargin mai zargi su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Abubakar da Umar da Uthman. Musamman ya kawo abubuwan da suka faru a zamaninsu, wanda ya tsaya tsayin daka ya yaƙi waɗanda suka yi ridda har suka dawo addinin Musulunci. Wannan shi ya fi cancantar a ce baya tsoron zargin mai zargi. Kuma ya ci gaba da ya kawo mana cewa abin da aka sani na ɗabi'ar Shi'a, wanda su ne masu ɓoye aƙidar su da sunan taƙiyya su bayyana abin da ba haka ba, kaga wannan duk alama ce ta mai tsoron zargin mai zargi. To za mu dai tashi inda yake cewa wa kanat shi'atu ashabu aliyin, nan ne ko? Yace yan Shi'a na zamanin da wancan farko magoya bayan Ali radiyallahu ta'ala an a yuqaddimuna alaihi Ababakar wa Umar, suna gabatar da Abubakar da Umar a kansa. Su 'yan Shi'ar farko, 'yan Shi'ar farko suna gabatar da Abubakar shine mafifici, sannan sai Umar. Saɓaninsu dama akan bayan Umar wa za a ce, Uthman za a ce ko Ali. Duk 'yan Shi'ar zamanin Ali aƙidar su kenan, babu a cikinsu wanda yake gabatar da Ali akan Abubakar. Shi yasa a wasu daga cikin malaman Zaidiya suke rubuta cewa a tarihi waɗanda suke kan aƙidar Shi'a, ma'ana goyon bayan Ali radiyallahu ta'ala anhu a zamaninsa, irinsu irinsu daga baya da aka zo aka sami abin da za mu zo mu karanta yanzu, Ana kiransu Rafidawa lokacin da suka yi ja da Zaid ibn Ali ibn al-Hussein, suka yi watsi da shi. To daga wannan lokacin an samu 'yan Shi'a masu goyon bayan Ahlul Baiti na hakika, sai suka yi watsi da sunan Shi'a, suka ce a daina ce musu Shi'a, saboda sun ga yanzu masu wannan sunan sun koma ana kiransu Rafidawa, kamar yadda za mu zo mu ji. To shine sai ke cewa wa inna ma kana niza'u fi taqdimihi ala Uthman. Shi wannan niza'i, jayayyar da suka samu kawai ta kasance ne dangane da Ali da Uthman, wanne za a gabatar. Walam yakun hina idhin yau yusamma ahadun la imamiyan wala rafidiyan. A wancan zamani, zamanin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, babu wani mutum ɗaya da ake kiransa ko ɗan imamiyya ko a kira shi rafidi. Wannan sunan babu, ba a amfani da shi. Lafazin imamiyya a kira mazhabar da ita a zamanin Ali ma babu. Hakanan lafazin ithnai ashariya duk tatsuniya ce daga baya suka samar da ita, amma zamanin Ali ba a san wannan harkar ba ta cewa akwai wasu imamai 12. Wannan duk daga baya suka kirkiro kuma suka yi ta yawo a cikin Ƙur'ani, din da aka ce 12 ko inda a hadithai inda aka ce 12 sai su ce da wannan ake, saboda dama haka mazhabar suke ɗaukata da irin wannan hanya ɗin a jahilce. Yace wa inna masu rafida, an kira su da sunan rafida ne, wasaru rafidatan, kuma suka zama rafidawa ɗin, lamma kharaja Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, yayin da Zaid dan gidan Ali ibn al-Husayn, wato dan gidan Zainul Abidin, yayi khuruji, ya fito yayi tawaye, bil Kufati, a garin Kufa, fi khilafati Hisham, zamanin khalifancin Hisham ibn Abdul Malik. To a lokacin ne suka wato ɗauki wannan wato suna, suke ce ake sa musu rafida, domin gashi nan ya ce fasa'alathu ash-shi'atu, su 'yan Shi'a, ma'ana masu goyon bayansa a wannan lokaci wanda aka san su da taimakawa Ahlul Baiti, sai suka tambayi shi Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, suka tambaye shi an Abi Bakr wa Umar, me zaka ce dangane da Abubakar da Umar? Fatarahama alaihima, sai ya ce Allah ya ji kansu, rahimahumallah, Allah ya ji kan waɗannan bayin Allah, mutanen kirki ne. Farafadahu qaumun, sai wasu daga cikinsu suka ce an haka ne, ba ruwanmu da kai, ba mu ba kai har abada. Wannan kalmar ba mu ba kai har abada shine ake nufi da rafida, mun watsi da kai, mun yi rejecting, an ba ruwansu da shi. Faƙala, har yake cewa rafadtumuni rafadtumuni, kun yi watsi da ni, kun yi watsi da ni. Fasummu rafida, daga nan ake kiransu da wannan suna rafida. Wannan ɗaya daga cikin maganganu ne na malamai akan wannan. Hatta malaman suna ba duka suka yi ijma'i akan cewa wannan shine sababin sa musu suna rafida ba. Malam Abul Hasan al-Ash'ari a cikin littafinsa Maqalatul Islamiyyin, wanda mun sha ambata sa nan, yana cikin manyan littafai, duk da adadinsa mujalladi 2 ne, ya rubuta domin bayanin ra'ayoyi da maganganu a ilimin nan da nake bamu labari mai fagen ilimin fira ko kuma ilimin maqalat. Shi yasa ake ce masa maqalat, maganganun islamiyyin waɗanda suke dangana kansu ga musulunci, wa ikhtilaful musallin, da sabanin masallata, sunan littafin kenan. To a ciki shi yana cewa wannan mutane an sa musu suna da rafida saboda sun yi watsi da Abubakar da Umar, shi yasa aka sa musu wannan suna rafida. Wasu ƙaulin kuma wanda Ibn Taymiyyah ya kawo mana nan shine dangane da watsi da Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, shi yasa aka sa musu suna rafida. Nassi dai babu wani nassi ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake magana akan wannan, didda akwai hadisi da bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi magana akan cewa mutanen daga cikin wasu mutane, mutanen da marasa alheri ana ce musu rafida, amma hadisin bai inganta ba, don a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi babu wannan sunan. Duk da dai wannan ba shine asalin dalilin ba, rashin ingancin isnadin ne. Da isnadin ya inganta sai a ce ya faɗa ne saboda yana cikin abin da aka faɗa masa na ilimin gaibin abin da zai zo. Don haka magana dai akan wannan Shine su kansu sun faɗa da kansu cewa wannan sunan, har Majalisi a Biharul Anwar, nan gaba ma zo da maganar, yana cewa har yayi babi, babu fadli tasammi bin rafida, babi ne da yake maganar falalar sunan rafida din, zaka ba maganar sunan kyama bane. Alkafi kuma har yanzu shi ma ya rawaito riwaya daga Abu Ja'far a juzu'insa na 8 a shafi na 28 nasa, wata ma zo da shi, shi ma saboda gaggawa ban taho da shi ba. Yana faɗin cewa mutane sun zo wurin Abu Ja'far suna tambayarsa, mutane suna sa mana wani suna, wai suna ce mana rafida, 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 ai suna gaya mana wani suna, ba su faɗi sunan ba. Sai shi ya ce, kuna nufin rafida? Suka ce eh. Sai ce, to ai ba su suka sa muku ba, Allah ne ya sa muku sunan rafida. Don haka ga kenan a cikin aƙidar wannan sunan sun yarda da shi, sai dai su suna cewa rafida ne su, ma'ana masu rafidun batil, ba sa karɓar ƙarya, sun ƙi karɓar zalunci, sun yi watsi da su Abubakar da Umar da sauransu. Da haka sunan in sun ɗauki rafidan, abin da suke nufi da shi kenan a gun malaman sunna, kuma ma'anarsa rafidin da suka yi ga Zaid ibn Ali, ko in ce a gun wasu daga cikin malamai da suka ambaci wannan ra'ayi. To yace wata wallahu qaumun, bayan waɗannan sun yi watsi da shi, sai wasu daga cikinsu kuma suka jibince shi, suka goya masa baya, suka so shi, suka bi shi. Fasummu Zaidiyya. To daga lokacin ne aka samu ƙungiyar da ake ce ma Zaidiyya. Ai kuna ji ana cewa 'yan Shi'a Zaidiyya suna nan, akwai su har zuwa yanzu a Yaman. Duk da cewa Shi'a Zaidiyya, na taɓa gaya mana, su kansu firka-firka ne. A cikinsu akwai Zaidiyya ɗin waɗannan ordinary, akwai kuma Zaidiyya Jarudiya, mabiya Abul Jarud. To su waɗannan sun fi kusa da Rafidawa, Shi'a masu la'antar a sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirta su. Kuma har zuwa yanzu suna nan, har a wannan kwanakin da muke ciki, har zancen nan namu, suna nan suna barin wuta da ta'adi a wani gari na ahli sunna da ake ce ma Dammaj a garin Yaman, suna kashe ahli sunna har zuwa yau ɗinnan da muke magana. Wannan yan Jarudiya din ne suke da waɗannan irin aƙidu, ra'ayinsu ɗaya da Shi'a Rafida na duniya da ake da su yanzu. To sai ke cewa fasummu Zaidiya, sai aka sa musu suna Zaidiya, lintisabihim ilaihi, saboda dangantakarsu zuwa gare shi. Wa min hina idin, daga wannan rana ne ko lokaci, in qasamat shi'atu, Shi'a suka kasu kashi biyu, ila rafidatin imamiyyatin, zuwa rafida imamiyya, wa Zaidiyya, da kuma 'yan Zaidiyya. Wa kullama zadu fil bid'ati zadu fi sharri. Duk lokacin da suka ƙara zurfi a biɗa, za ga sun ƙara zurfi a sharri. Yace fazzaidiyatu, su waɗannan 'yan Zaidiyya ɗin, khairun minar rafidati, in ka kwatanta su wajen aƙidun da wajen matakin da suke ɗauka wajen mu'amalarsu da mutane, za ku ga cewa 'yan Zaidiyya ɗin nan sun fi rafida waɗannan imamiyya wato wajen sauƙi. Ya ce a'lam wa asdaq wa azhad, haka ne ko? Ya ce khairun minar rafidati wa a'lamu wa asdaq wa azhad wa ashja'u. Sun fi su alheri, sun fi su ilimi, sun fi su gaskiya, sun fi su zuhudun gudun duniya, sun kuma fi su wato bajinta da gwarzanta da rashin tsoro, kamar da na ambata mana, banda waɗancan 'yan Jarudiya. Thumma ba'da Abi Bakrin, sannan bayan Abubakar. Wannan duk abin da yake faɗa yana magana ne akan cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi ya cancanci a kira shi ko a siffanta shi da cewa baya tsoron zargin mai zargi, saboda irin ayyukan da yi. To yanzu ya gama da wannan, sai ke cewa thumma ba'da Abi Bakr, sannan bayan Abubakar, Umar ibn al-Khattab huwa alladhi lam takun ta'khudhuhu fi Allah lawmatu la'im. Bayan Abubakar wanda muka ji abubuwan da ya aikata, sai Umar ibn al-Khattab shine wanda shi ma zargin mai zargi baya kama shi kuma bai dame shi ba dangane da lamarin Allah. Wa kana azhadan nasi bittifaqil khalqi, kai dukkan mutanen duniya sun yi ittifaqi cewa Umar ibn Khattab Ya fi kowa gudun duniya, yana cikin manya-manyan masu gudun duniya a tarihi. Shi yasa da maƙiyansa da masoyansa sun san a bayansa, tun bayan Abubakar, a bayan Umar, ba a sami wani wanda ya jagoranci al'umma da adalci irin nasa ba a kakaf zamanin duniya har zuwa yau ɗin nan, da musulmi da kafirai da masu son Umar da maƙiya Umar, ba a sami mutumin da ya adalci wajen shugabanci da gudun duniya da nisantar haƙƙin jama'a irin Sayyidina Umar ba. Wannan da shaidar dukkan halitta baki ɗaya. A sai ke cewa kama ƙila fihi, kamar yadda aka ce, rahimallahu Umar, Allah jikan Umar, laqad tarakahu alhaqqu ma lahu min sadiq. Gaskiya ta bar shi, ba shi da wani aboki. Ma'ana gaskiya ta mai da shi wani irin mutumin da ba shi da wani aboki. Gaskiya ita ce abokiyarsa, in ba duk inda gaskiya take a nan yake. Ba shi da wani aboki da za a ce saboda shi zai bar gaskiya ya bi wannan mutumi din, babu. Mun fahimci zancen? Yawwa, ma lahu min sadiqin. Sai ce wa nahnu la nadda'i al-isma li kulli sinfin min ahli sunna. Yace mu kuma ba ma da'awar isma, mu ce wani ma'asumi ne ga wani mutum ko wani jinsi ko wani dangi daga ahli sunna. Sinf wata ƙungiya, wani dangi daga ahli sunna, ba ma cewa akwai ma'asuma wanda yake ba sa kuskure. Wa inna ma nadda'i annahum la yattafiquna ala dalala. Amma abinda muke da'awa shine ahlus sunna ɗinnan ba sa ittifaqi akan bata. Ba za ka sami gaba ɗayan tafiyar ahlus sunna, duk jama'ar da ba shi ba, a ce sun haɗu akan bata, ba zai yiwu ba, wannan babu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ba zai gushe ba a cikin al'umman nan akwai waɗanda suke kan gaskiya har tashin alkiyama. Mun san wannan hadisi. To sai yake cewa wa anna kulla mas'alatin, bugu da ƙari ga wasu abubuwa da Ibn Taymiyyah zai gaya mana wanda suke nuna mana zurfin bincikensa akan sanin sunna da sanin shi'a. Sai ce kai kulla mas'alatin wa anna kulla mas'alatin ikhtalafa fiha ahlu sunnati wal jama'ati war rafidatu. Kai duk wata mas'ala da ahlu sunna wal jama'a a gefe guda suka saba wa shi'a rafidawa, duk mas'alar da aka samu saɓani, shi'a suka ce kaza, sunna suka ce kaza, sai ce fassawabu fiha ma ahli sunnati. To gaskiyar tana gefen ahli sunna. Kowace mas'ala ce in dai an saba aka kawo dalili, ina na wannan, ina na wannan, a baza shi a fefe, to tabbas gaskiya tana gefen ahli sunna. Ku gane wannan? Sai ce ku ji wani zancen kuma na adalci. Ya ce wa haithu tusibu rafida, in kuma ka samu 'yan shi'a sun yi daidai a wani wuri, ma'ana sun faɗi wani abu wanda yake daidai ne a addinance, akwai wani ƙaulin nasu a wata mas'ala da yake daidai ne, sai ce fala budda an yuwafiqahum ala sawabi ba'du ahli sunnati. To lalle sai ka samu wasu daga cikin ahli sunna su ma sun faɗi wannan ƙaulin. Amma ba dai kaga cewa shi'a su kaɗai suka faɗi wannan gaskiyar kuma duk duniya kowa a saɓanin ta yake ba. In suka fita da wani ƙauli ba wanda ya faɗa banda su, to ƙarya ne. In sun faɗi wata gaskiya, to sai ka samu cewa wannan gaskiyar ƙauli ne na wasu ahlus sunna, ko da ba duka ba. Sai an samu wata ƙungiya daga ƙungiyoyin ahlus sunna sun tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Ban sani ko kun fahimci abin da ke nufi. Ma'ana ba sa kaɗaituwa da cewa gaskiya a gefen su take, ba ta gefen kowa a duniyar musulmi ban da su, ba ka samu wannan ba. In ka samu gaskiya sun faɗe ta a wani wuri, sun faɗi abin da ke daidai ne saboda ya dace da Ƙur'ani ko ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka samu cewa a cikin al'ummar ahli sunna akwai masu wannan ra'ayi. Don haka ba dai dama a ce su kaɗai ne suke da gaskiya. Idan kuwa aka samu saɓani, sun faɗi wani abu daban, dukkan jumhurin ahli sunna, duk ƙungiyoyin ahli sunna sun saba musu, to wallahi nasu ne ba gaskiya ba. Mun fahimci abin? Shi ne abin da yake nufi. To sai yake cewa walin rawafidi, ko ya ce walin rawafidi khata'un, rafidawa shi'a suna da kurakurai ko kuskure, la yuwafiquhum ahadun alaihi min ahli sunna, ba za ka samu wani daga cikin ahli sunna wanda ya dace da su akan wannan kuskuren ba.
Ma'ana akwai mas'alolin da duk duniya ba wanda ya faɗe su banda su, in ba su ba ba mai wannan ra'ayin. Walaysa lirrafidati mas'alatun, to ga inda ya kwaso ta da ƙarfi saboda yadda da kansa kuma da cewa abun haka yake da gaske. Yace walaysa lirrafidati mas'alatun wahida, rafida wannan shi'a ba su da wata mas'ala guda ɗaya, la yuwafiquhum fiha ahad, wanda wani bai dace da su akan ta ba, fanfaradu biha, kuma suka kaɗaita da ita an jami'i ahli sunnati wal jama'a, suka kaɗaita da ita daga dukkan ɓangarorin ahli sunna wal jama'a, illa wa hum mukhti'una fiha, sai face ka samu cewa su ne masu kuskure a wannan ƙauli ɗin. Kun fahimci abin? Ma'ana duk inda ka samu wani ƙauli ko wata magana akan wata mas'ala, ga shi ya kawo mana misali, yace ka imamati lithnai ashar wa ismatihim, kamar aqidan nan ta imamai 12, ai banda su ba wanda ya faɗe ta. Dukkan ƙungiyoyin ahlus sunna kakaf babu wanda yake da ra'ayin yadda da imamai 12. To duk mas'ala irin wannan da makamantanta wanda babu wanda ya faɗe ta banda su, duk ahlus sunna babu wanda ya faɗa, to tabbas ita ce kuskure, ba za ta zama gaskiya ba. Mun gane? In an samu wani wuri kuwa da suka faɗi abin da ke daidai, to ka zo ka bincika a cikin ahlus sunna, za ka samu ahlus sunna ma suna da wannan ƙaulin daidai ne. In dai an ce daidai, me ake nufi? Abin da ya dace da Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma maganar isma na a'imma, a ce imamai ma'asumai ne, wannan abin da za mu shiga kenan yau a fasali na gaba. Yace wannan mas'alar ita ma babu wanda ya faɗe ta banda su, don haka ita ma kuskure ce a addinin musulunci, addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo al'umma da shi, babu wannan abun a ciki. To wannan daga nan ya tike waccan magana, ko in ce wannan fasali ya ƙare, inda ya ƙaryata maganar wancan ɗan shi'a da yake cewa mazhabar shi'a ita ce wajibul ittiba'i, tilas dole ita za a bi, banda ita babu abin da yake gaskiya. Wannan abun ya tabbata ba haka bane. Mun gane? Yawa, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya aiko shi, wanda za a buɗe Qur'ani a ganshi, za a buɗe maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tatsuniyoyi ba, a ga shine a ciki. To wannan addinin shine gaskiya, shine wajibi kowa ya bi, ba addinin shi'a rafida ba. To sai sabon fasali fil kalami ala ismatil anbiya'i wal a'imma, wajen magana akan cewa annabawa da a'imma, imamai nasu kenan, cewa ma'asumai ne. Za mu zo mu ji me suke nufi da ma'asumai. In Allah kai mu darasi na gaba kuma za mu zo da littafansu mu ji maganganunsu akan wannan mas'ala ta ismatul a'imma. In za mu karanta tasawurin mu fahimci maganganun Ibn Taymiyyah akan wannan mas'alar, har kafin mu zo a cikin farkon jawabin da zai bayar za mu karanta abin da za mu karanta. Qala ar-Rafidi, wannan barafidi mun san haka ya saba kiransa. Qala ar-Rafidi, wancan barafidi ya ce, to sai ya nakalto maganarsa, sai kuma in ya sata a tsakanin kausain bracket ɗin nan, in ya gama kuma sai kawo nasa jawabi. Qala ar-Rafidi, wannan barafidi na cewa wa dhahaba jami'u man adal imamiyya wal ismailiyya, dukkan waɗanda ba 'yan imamiyya ba, ba ismailiyya ba. Kun ga nan ya ɗauko 'yan ismailiyya ya haɗa su da su. Ku kula da wannan abun sosai. Mun karanta ismailiyya, kun ji su waye. Mai littafin shi wannan Ibn al-Mutahhar al-Hilli, ya sunan littafinsa? Minhajul Karama fi ma'rifatil Imama. Yawwa, a cikin littafinsa gashi a nan ya haɗa da imamiyya da ismailiyya. Yana cewa dukkan waɗanda ba imamiyya ba, ba ismailiyya ba, sun tafi zuwa ila annal anbiya'a, zuwa ga cewa wai annabawa wal a'imma ghairu ma'sumin, ba ma'sumai bane. Kun gane wannan zancen? Me yake nufi da shi? Yana gaya mana ne wannan shine iliminsa dangane da duk wanda ba ɗan ƙungiyarsa ba, duk wanda ba ɗan shi'a imamiyya ba, ba ɗan shi'a ismailiyya ba, wai in ji shi.
Ya ce sun ce annabawa da imamai ba ma'asumai ba ne. Ko yanzu na tambaye ku kafin ku karanta, a mazhabar addinin musulunci da kuka sani, annabawa ma'asumai ne ko ba ma'asumai ba ne? Ma'asumai ne. To da mai karatu da mara karatu duk ya san annabawa ma'asumai ne addinin musulunci. To amma shi nan kun ga irin yadda suke maganganu, ko ƙarya ko jahilci. Saboda wannan yana cikin abin da ke nuna maka da yawa daga cikin 'yan shi'a ba su san mazhabar ahlus sunna ba. Da yawa suna magana ne da ka, ko kuma su je su kwaso littafan wasu waɗanda malamansu na can baya a zamanin da suke magana da suke fahimtar ahlus sunna su ne kawai asha'ira, sai su ɗauko wasu maganganu da asha'iran su ma sun yi kuskure a ciki, sai su dangana su sai to kun ga magana ahlus sunna, saboda su ba su san meye sunnar ba. Ina fata kun fahimci abu. Za mu zo da misalai kan waɗannan gaba insha Allah. Yana cewa wai duk waɗanda ba shi a imamiyya ba, ba shi a ismailiyya ba, sun tafi zuwa ga cewa annabawa da a'imma. Dama mu zance annabawa muke, a'imma ba mu yadda da wasu imamai ma'asumai ba, babu zancen a ayyana wasu a'imma da za a ce a mafrudu ta'a, wajibi ne a yi musu da'a, tilas ne kowa ya musu da'a, ya imani da su, wanda bai imani da su ba kafiri ne, wannan ba mu san shi ba a musulunci. Amma akwai a'imma fiddini, malaman addini, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, al-Imam Ash-Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, Abdullahi ibn Mubarak, ga sunan da yawa waɗannan manya-manya duk imamai ne, malaman addinin musulunci. Ana kiransu imamai, imama diniya wajen jagorancin addini, ba wai imamai na sarauta na mulki ba, ba kuma imamai da aka sa musu wasu aƙidu irin waɗancan na ithna ashariya da aka ɗora wani sabon addini a kansu ba. Mun fahimci wannan? Da haka maganar mu in ka koma dama akan maganar annabawa ne, annabawa ma'asumai ne. Za mu zo mu ji wannan dai zancensa ake karantawa, ba mu fita daga maganarsa ba. Don haka mu koma mu ji. Fajawwazu, in ji shi ya ce fajawwazu, wai a wurin ahlus sunna, ko in ce duwa in ji shi, wai duk waɗanda ba imamiyya ba ismailiyya ba, a jawwazu bi ithata man yajuzu alaihi alkadhib, sun halatta cewa ya halatta a aiko wani wanda ƙarya halacce gare shi. Ya halatta wai Allah ya zaɓi mutumin da ƙarya halacce gare shi, ma'ana kai zai iya yin ƙarya, ba mustahila ba ce gare shi a matsayin annabi. Wai kamar yana nufin kenan a cikin aƙidar ahlus sunna ma haka yake cewa ya halatta annabi ya zama maƙaryaci. Wannan kun ga haka yake nasabta, wannan ita ce wa aƙidar ahlus sunna. Tunda abin da ya faɗa kenan, ya ce ma adal imamiyya wal ismailiyya. Duk da cewa in za ka bi maganganunsa ma da dukka a hankali a hankali a kalmomin nasa, ba haka ya kamata ya faɗa ba, ya kuskuren maganar. Domin in an kawo ismailiyya aka yi atsafinta a kan imamiyya, kamar ana so a nuna atsafin yaqtadil mughayara, wanda shine abinda da yawa malaman luga suke faɗi, ma'ana an yi atsafi galibi yaqtadi al-mughayara, cewa ismailiyya ba imamiyya bane. A haƙiƙani kuwa duk wanda ya san aƙidun waɗannan ƙungiyoyi ya san ismailiyya su ma imamiyya ne. Da kamata ya ce qad zahaba jami'u man adal ithnai ashariya wal ismailiyya. Ithnai ashariya shine sunan da ya bambance su daga ismailiyya, domin su ma ismailiyya shi'a ne imamiyya, ma'ana suna da itikadin imamanci, amma ba 12 ba, su bakwai suka tsaya. Kun fahimci wannan abun aiko? Su ko waɗannan masu ithnai ashariya su ma imamiyya ne, amma ithnai ashariya. Ismailiyya ma imamiyya ce, amma sab'iyya ba ithnai ashariya ba. Da haka hatta a maganar tasa akwai shirme haka a ciki. Yace fajawwazu bi'ithata man yajuzu alaihi al-kadhibu was-sahwu wal-khata'u was-sariqa. Wai a gurin waɗanda ba waɗannan 'yan shi'an ba, ya halatta Allah ya aiko mutumin da zai iya yin ƙarya, Zai iya yin sahau, rafkanuwa, zai iya yin kuskure, zai iya yin sata. Ku kun yadda haka kuke faɗi? Ya ce fa ayyu wuthuqin, to bayan ya ƙarrara wannan ƙaryar sai ce fa ayyu wuthuqin yabqa lil ammati fi aqwalihim. In haka ne zancen yake, to yaya menene zai rage na amincewa ga gama garin mutane dangane da maganganun waɗannan masu aƙidun da ba imamiyya ba, ba ismailiyya ba, kamar da ya ambata? Ma'ana yana nufin in har haka zancen yake, yaya za a yi, ko kuma ba ahli sunna ba, yaya za a yi al'umma ta yadda da maganganun waɗannan in har ya yadda su yi ƙarya, ya halatta su yi ƙarya, ya halatta su yi rafkanuwa, ya halatta su yi kuskure, ya halatta su yi sata, wa zai amince da maganarsu? Kun gane abin? Shine abin da ke nufi fa ayyu wuthuqin yabqa lil ammati fi aqwalihim. Ma'ana ga magarin mutane wacce amincewa za ta rage gare su dangane da maganganun waɗannan mutanen da za a turo musu a matsayin annabawa? In dai annabi ya halatta ya ƙarya, to aka ga ba za a amince wa maganarsa ba. Wannan maganar haka take. To amma ai da hakan muka faɗa da eh sai a ce i, amma ahli sunna ba su faɗi wannan maganar ba ai. To shi abin da yake faɗa yana bayan ya karrara cewa duk wanda ba imamiyya ba, ba ismailiya ba, kamar yadda ya ce sun yadda da Allah ya aiko maƙaryaci, ya aiko maɓarawo, ya aiko mai sahau da kuskure. To in ku haka ne, ai kaga mutane ba za su gamsu da maganarsu ba. Wannan gaskiya ne. Sai ce wa kaifa yahsulu linqiyadu ilaihim, to ya za a jawo zuwa gare su, a bi su, ai da'a gare su? Wa kaifa yajibu ittiba'uhum, yaya zai zama wajibi a bi su, ma'a tajwizi, tare da halatta an yakuna ma ya'muruna bihi khata'an, zai iya yiwuwa abin da suka yi umarni da shi kuskure ne, ya za a bi su? Wannan kunga haka suke karrara maganar su. Shi yasa suke cewa, ko da ke mu yi haƙuri sai mun zo kanta, kan fita mana daga tsarin zance. Ma a gunsu su isman nan tana da wani madlulin, za mu zo mu magana a kansa, cewa imami me yasa wajibi ya zama ma'asumi? Ai tunda zai umarni zai yi hani, to bai halatta in yana kuskure ai umarninsa wata ran zai iya zama kuskure. Kun gane? Su suna ɗaukar bin imamin nan biyayya ce mutlaka kamar bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gane? A sunna ko a musulunci na gaske, duk wani shugaban an ce shugaba ne, to dama ana bin umarninsa ne a umarnin da in ya ce ku yi kaza, in abin ya dace da umarnin Allah. Kun ga asalin wanda ake bi ake bautawa Allah ne, kuma asalin wanda ake wada'a shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wani shugaba ba zai canja addini ba. Su ko a gunsu imamin zai iya soke kowace magana, duk abin da ya faɗa ita ce maganar Allah, ita ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba. Kaga kenan tunda sun bashi wannan ƙarfin, to lalle ko ya zama baya kuskure. Shi yasa suka bashi wannan cewa ba zai kuskure ba, ba zai zunubi ba, domin in suka yadda yana zunubi to zai iya ba da umarnin da ya saba wa na Allah. Su mahangar su kenan ta shirme. To sai ke cewa wa kaifa yajibu ittiba'uhum ma'a tajwizi an yakuna ma ya'muruna bihi khata wa lam yaj'alul a'immata. Har yanzu duk zancen sa ne wannan. Yace ba su sanya imamai mahsurina fi adadin muayyan, takaitattu a cikin wani adadi ayyananne ba. Ma'ana sauran waɗanda ba 'yan ithnai ashariya da 'yan ismailiya ba, in ji shi wai ba su sa adadin imamai yana da adadi ayyananne ba. Kaga ɗin nan gamzi yake, ahli sunna yake nufi, saboda tun amma ma wanda ya ce duk wanda ba imamiyya ba, sai ka ɗauka har kowa da kowa duk daga cikin ƙungiyoyin ahli sunna. Nan kuwa sai ya zo ya sake hasarin abin, yana takaitawa, yana takaitawa, sai yake cewa domin ba su sanya imamai cikin wani adadi muayyan ba. Dama ai ba wanda ya ɗauki imami ko imamai cikin adadi muayyan banda su waɗannan, yawwa, 'yan imamiyya. To sai yake cewa bal kullu man baya a qurashiyan, wai a wurin sauran mutane kamar ahlus sunna, duk mutumin da ya mubaya'a ga wani ba quraishe, in aqadat imamatuhu indahu, to shugabancinsa ya kullu kenan a wurin su. Wa wujubu ta'atihi ala jami' ko wa wajaba ta'atuhu ala jami'il khalq, kuma wajibi ne a yi masa biyayya Ma'ana da'arsa ta zama wajibi akan jami'il khalqi, dukkan halittar Allah. Idza kana mastural hali, in ya zama mai boyayyen hali, ma'ana ba a san shi ba. Wa in kana ala ghayatin min al-kufri, ma'ana koda ya zama, kaji wai haka Ahlus sunna suke cewa, koda ya zama ala ghayatin min al-kufri, ya kai matuƙa wajen zama kafiri. Ku duba wannan zalunci da ƙarya. Ai babu wani Ahlus sunna da ya faɗi wannan magana. In abin da muke da shi, in mai shugabanci ya zama kafiri kufuran bawahan, mai hukunci? Maganar khuruji ta zo in akwai dama da iko. Shi kuma wannan saboda maslahar rashin kar a ja mutane a kashe su ne, ba wai saboda an yadda da abin da yake ba ne. Cewa kar a yi khuruji ga shugabanni ba saboda yadda da abin da shugabannin suke yi ba ne, ba saboda cewa abin da suke daidai ba ne. Akwai masu yin zalunci, akwai masu fasikanci, ana samun ma masu kafirci. Amma cewa kar a yi musu tawaye a aƙidar sunna maslaha ce ta zaman lafiyar al'umma, don kar a kashe al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan tawaye. Ba sunnar ma'aiki ba ce, bai koya mana wannan abun ba. Kun gane wannan? Shi yasa take aqidar Ahlus sunna. Amma su a nan suna ganin cewa wai muna ganin wa in kana ala ghayatin, koda ya kai wata matuƙa, min al-kufri wal fusuqi wan nifaq, duk kafircinsa, duk fasikancinsa, duk munafuncinsa, wai kawai ya zama imami an yadda da shi. Saboda su abin da suke ɗauka political imama, imama ta ɓangaren siyasa, wadda ita ce muka taɓa magana a baya, su sun fahimci wai Ahlus sunna suna yadda da duk abin da shugabanninsu suke yi, tun daga khalifofi daga Banu Umayya zuwa Banu Abbas, zuwa duk abin da aka yi, duk zaluncin da aka samu wasu khalifofi sun yi, sun ɗauka wai aƙidar Ahlus sunna, malaman sunna duk sun yadda da wannan abin daidai ne, kuma sun yadda da waɗannan a matsayin imaman da wato kamar yadda su suke ɗaukar waɗannan imaman nasu guda 12. Kun ga wannan duk alama ce ta rashin fahimtar meye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma meye aqidar Ahlus sunna. Ina jin kun fahimci abu. To nan ya sa masa iyaka a wannan maganar, zai kuma shiga wani gefen na maganar, zai ba da martani a kai. Sai ce fa yuqalu, abin da za a ce wannan mutumin ya ce alkalamu ala hadha min wujuhin, magana akan wannan za mu iya sata ta fuskoki ɗai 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 ɗai. To za mu fara shiga wujuhin wujuhin, la'alla har ku zo ku manta ina muka fara. Sai ku sa alama ran da aka fara wannan fasali ɗin, ko da ke ba mai yawa ba ne, shafi bai fi 7 8, za mu zo mu ƙare shi. To yana cewa za mu iya kasa amsar da za mu bayar fuska daban-daban. Ahaduha, fuskar farko, an yi ƙala a ce ma zakartahu anil jumhuri, abin da ka ce shine aqidar jumhurin musulmi, min nafil ismati anil anbiya'i, na kore isma daga annabawa, ka ce wai jumhurin malamai, wai duk al'ummar musulmi banda ku akwai masu cewa annabawa wai ba masumai ba ne, wa tajwizil kadhibi was sariqati, da kuma wato halatta yin ƙarya da sata, wal amri bil khata'i, da umarni da abin da ke kuskure ne, alaihim, akan annabawa. Ku kula, kan annabawa ya tsaya, shi can ya hada da a'imma, saboda dama a'immar yake so ya faɗa, sai ya goya tare da annabawa. Kun fahimci wannan zancen? Dama so yake ya ce duk waɗanda ba imamiyya ba, ba su yadda da ismatul anbiya. Dama da wannan ya faɗa ya mace kar ka ɓata wa kanka lokaci, mu dama ai wannan haka take, a'imma ba ma'asumai ba ne a gumma. Amma ka raba annabawa tare da su kuma ka ce hukuncin Ahlus sunna akan annabawa shine wai annabawa ba ma'asumai ba ne, to wannan ƙarya ce. To shine sai yake cewa fa hadha kadhibun alal jumhuri, wannan ƙarya ce kai wa jumhurin musulmi. Fa innahu, domin ko su jama'ar musulmi, muttafiquna ala anna al-anbiya ma'sumuna fi tabligh risala, cewa muttafiqun, malaman musulunci sun ittifaqi, sun haɗu akan cewa annabawa tsararru ne, katangaggu ne, ma'asumai ne fi tablighin risalati, wajen isar da manzanci.
Kowa ya yarda da wannan, cewa abin da Allah ya ce su faɗa shi suka faɗa. Duk abin da suka mutu ba su faɗe shi ba, to ba a yi musu wahayinsa ba ne. Duk abin da aka ce su gaya wa mutane, to ba su mutu sun bar mutane ba su gaya musu wannan abun ba. Kuma babu wanda ya tsare su a hanya ya ƙwace labarin. Babu shaidan, babu wani aljani, babu wani mutum, babu wani mutum da ya isa yake da ƙarfin da zai hana su su isar da saƙon Allah, ko ya hana su rubuta wani abu, ko ya ce musu wani abu da zai razana su cewa kar ku yi, ko su kasa faɗa a gabansa saboda kurjininsa. Wannan duk ƙarya ne. A'imma dukkan ahlus sunna sun yadda akan cewa babu wani manzo da bai isar da manzancin da Allah Maɗaukaki ya aiko shi ba, kuma ba yi da wani zunubi da yake da zai hana shi wato wannan isar da saƙon nasa. Yace wala yajuzu an yastaqirra fi shay'in min ash-shari'ati khata'un, wani abu na kuskure bai halatta ba ya tabbata a wani abu na wannan shari'a bittifaqil musulmi. Me suke nufi da wannan? Me yake nufi da wannan magana? Kun gane? Ma'ana a ce ga wata aƙida, ga wani hukunci, ga wani tunani, ga wani ra'ayi, kuskure ne shi, ba daidai ba ne, abun kuma a bar shi ya tabbata a musulunci, to wannan babu. Kun gane wannan zancen? Ma'ana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rayuwarsa da ya yi ta annabta, shekara nawa ya yi? Aiko shi annabi 23, manzo shekara 23 nan ya karanta alƙur'ani, an wahayinsa ya gaya wa mutane. Ƙur'ani an yi shekara 23 ana sauko da shi, ko? To banda alƙur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu maganganu, ya faɗi wani abu a aƙida, ya faɗi wani abu a tarihi, ya faɗi wani abu a hukunce-hukunce, ga yadda za ku yi sallah, ga yadda za ku yi azumi, ga tsarki, ga alwala, ga komai. Ya faɗi, ya yi maganganu ko bai maganganu ba? Ya aikata ayyuka kuma a shekara 23 nan nasa na annabci da manzanci, ya aikata ayyuka an gani, an kuma aikata ayyuka a gabansa, wasu ya hana, wasu ya ba su. To duk waɗannan nau'o'i da ƙur'ani da kuma abin da ya faɗa da bakinsa, da abin da ya aikata da ƙashin kansa, da abin da aka yi ya shiru bai ce uffan ba, dukkansu shari'a ne kuma ba kuskure a ciki. Mun fahimci wannan? Har zuwa ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, duk waɗannan abubuwa da ƙur'ani da maganarsa da aikinsa da abin da aka yi a gabansa bai Musa ba, duk musulunci ne, kuma a ciki ba kuskure, domin annabi sallallahu alaihi wasallama baya kuskure. Ma'ana ba wai baya kuskure na ɗabi'arsa ta ɗan adam ba, ma'ana baya barin a cikin shari'arsa wani kuskure ya mutu ya bar shi, shi ake nufi. Amma a rayuwarsa ta yau da kullum zai iya yin kuskure sai Allah ya ce a'a ba haka ba, ai an yi wannan da yawa mun karanta a ciki. To su a gunsu hatta wannan ba su yadda ba. Kun gane wannan? Kuma ba wai a ga annabi ba, a'a ga a'imma. Za mu zo mu karanta mu ji. Don haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar musulmi a kai, shari'a ce, addini ne, kuma ba kuskure a ciki. In dai yayin ko ya ce ko an yi a gabansa bai Musa ba, shari'a ce. Ba wanda ya isa ya zo ya ce ga ƙur'ani ko ga wata magana a hadisi ya ce wannan ƙarya ce, wannan kuskure ne, babu. A ce kuskure kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya mutu bai samu damar ya gyara shi ba, ya mutu ya bar mu akan kuskure, to wannan babu. Ina fassara waɗannan abubuwan ne daki daki don ku fahimci abin, kar mu shiga rudanin su da suka shiga. Zan zo mu bayani, za ku ji. To sai yake cewa, shine ma'anar da yake cewa wala yajuzu an yastaqirra fi shay'in min ash-shari'ati ko khata'un, kuskure bai halatta ya tabbata a wani abu na shari'a ba, bittifaqil muslimin, da ittifaqin musulmi, ma'ana musulmi sun ittifaqi akan haka. Wa kullama yuballighunahu anillahi min al'amri wan nahyi, ga ƙari ya ce duk abin da suke isarwa su manzanni daga Allah, su ce Allah ya ce kaza, min al'amri ko wani umarni ya ce ku yi kaza, wan nahyi ko hani ya ce ahir kuka aikata kaza, to yajibu ta'atuhum fihi, wannan wajibi ne a yi musu da'a a ciki, shi ma wannan bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmi. Kun ga yana nana ta wannan bittifaqil musulmi, ma'ana ba wani musulmi da ya saba. Yace wa amma, ya ce wa ma akhbaru bihi, abin da kuma suka ba da labari su annabawa suka ce akwai kaza zai faru, akwai dujal zai zo, akwai tambayar kabari, Akwai azabar kabari, akwai tashin alkiyama, akwai busa ƙaho, akwai hisabi, akwai mizani, akwai haudi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a tsallake, akwai shiga aljanna, akwai wuta, akwai aljanna. Wannan ba labarai ba ne, ba su auku ba, ba mu gansu ba, amma suna aukuwa. In magana kabari ne, suna aukuwa yanzu, amma ba mu gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, tabbas ana yi. Sannan abin da zai zo na tashin alkiyama zai zo, bai auku ba amma zai auku. Don haka wajibi ne a gaskata shi, in ya ce za a yi to tabbas za a yi. Shi ma wannan me bi ijma'il musulmi, ijma'i ne na musulmi. Waɗannan abubuwan fadan Ibn Taymiyyah ke faɗi usuli ne, fundamentals ne na wannan addini, ka riƙe su yadda ya kamata. Yawwa, cewa wa ma amaruhum bihi, kuma abin da suka yi umarni da shi, suka umarci mutane da shi, wa nahauhum anhu, kuma suka hana mutane cewa kar su aikata, wajabat ta'atuhum fihi inda jami'i firaqil ummati. Wannan ka ce kamar maimaita wancan ne. Duk abin da suka yi umarni ko suka hana, to wajibi ne a yi da'a gare su. Wannan shine ra'ayin jami'i firaqil umma, dukkan firƙoƙin al'umma sun faɗi wannan. Yace illa inda ta'ifatin min al-khawarij, sai a gun wasu ɓangarori ko wata ƙungiya ta khawarijawa, a yaquluna, suna cewa, in ji wasu khawarijawa, innan nabiyya, wai annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'asumun fi ma yuballighuhu anillahi, shi ma'asumi ne cikin abin da yake bayarwa na saƙo daga Allah, la fi ma ya'muru huwa bihi wa yanha anhu, amma ba ma'asumi ba ne cikin abin da shi yake ba da umarni ko yake hani. Ma'ana haninsa da umarninsa na ƙashin kansa, in ba cewa ya Allah ne ya ce ba, to wai ba wajibi ba ne, in ji khawarijawa. Ya ce banda waɗannan ba masu faɗin irin waɗannan maganganu. Kun gane wannan? Wannan khawarijawa ne masu wannan zancen, ba mabiya sunna ba. Sai ce wa ha'ula'i dullalun, waɗannan batattu ne, bittifaqi ahli sunnati wal jama'a, da ittifaqin ahli sunna wal jama'a waɗannan khawarijawa duk batattu ne. Kun ga ya ɗauko masa wannan takririn, to sannan zai ci gaba. Wa qad zakarna, ya ce mun ambata, ghaira marratin, ba sau ɗaya ba, annahu idza kana fi ba'd al muslimin, idan a cikin musulmi akwai wanda man qala qawlan, wanda ya faɗi wata magana, khata'an, kuma kuskure, lam yakun dhalika qadhan fil muslimin, wannan ba zai zama dalilin da zai sa a soki musulmi ba. Kun gane me yake nufi? Yanzu idan aka samu misali musulmi ya je ya yi sata, shikenan sai wanda ba musulmi ba su zo su soki musulunci, su ce ku ga musulmin nan barayi. Adalci ne wannan? Ba adalci ba ne. Shine abin nufi. Da haka dan ka samu mutum ɗaya a cikin mutane ya faɗi wani ƙauli, to wannan baya nufin cewa sauran mutane duk haka suke. Walau kana kadhalika lakana khata'ur rafidati aiban fi dinil muslimi. Malam Ibn Taymiyyah kenan, ya ce inda wannan maganar haka ce, ya ce to da kuskuren yan Shi'a, kuskuren Rafida sai ya zama aibi ga al'ummar musulmi. Sai Kiristoci da Yahuda sai su ce la ilaha, ku musulmi ku duba ku ga irin abin da kuke, kun ga fa Shi'a abin da sai mu ce na romu da Shi'a, ko ba haka ba ne? To kaga ba za a soki musulunci saboda kuskuren Shi'a ba, a ce Shi'a ita ce musulunci. Ko ba ku gane misalin nasa ba? Yawa, in dai ka ɗauki wannan manhajin ka ce a cikin al'umma sai ka dube su ka ce dukkaninsu ra'ayinsu kaza ne saboda ka samu mutum ɗaya a cikinsu ya ce kaza, kaga wannan rashin adalci ne. Sai ka ce wane ku a cikin musulmi ra'ayinsa shine kaza, wane ku bai kyauta ba, wannan shine adalci. Amma ba za ka ce ɗungurungun musulmi ba su kyauta ba saboda ɗaya daga cikinsu ya yi kaza. Sai ce in haka hankali za a iya karɓi, hankalin mutum zai karɓi wannan, to ashe da sai a soki musulmi saboda aibin Shi'a a cikinsu, saboda Shi'ar aibi ce ita kanta. Da haka ba za a soki dukkan al'ummar musulmi a ce kai musuluncin nan ba shi da kyau saboda ga Shi'a a cikinsa ba. Saboda me? Domin musuluncin ai Shi'a ba musulunci ba ne. Ibn Taymiyyah kenan. Sai fala yu'rafu fi tawa'ifi akthara khata'an wa kadhiban minhu. Yace duk ƙungiyoyin musulmin duniya ba a samu wanda suka fi yawan kuskure da ƙarya irin Rafida ba. Duk ƙungiyoyin musulmi ba wanda ya kai su kuskure da ƙarya. Yace wa zalika la yadhurru almuslimina shay'an. Wannan ko kuskuren nasu da ƙarya kun ga bai cuci musulmi da komai ba. Mun gane wannan?
Yau sai ce fa kadhalika la yadurruhum wujudu mukhti'in akhar ghayru rafida. Dan haka ashe kenan samun wani mai kuskuren daban wanda ba dan Shi'a ba a cikin musulmi ba zai cuci musulmi ba. Kamar yadda wancan kuskure ne, wancan ma kuskure ne. Ashe ina in ana so a yi adalci sai a ce musulunci daban, aikin wani musulmi guda ɗaya daban. An samu musulmi ɗaya ya yi sata, ya yi kashe mutane, ya yi kaza, ya yi laifuffuka kaza da kaza, amma ba za a ce wannan shine karantarwar musulunci ba. Kamar yadda ba za a ce shi'anci musulunci ba ne a aibanta shi saboda kawai an samu 'yan Shi'a suna shi'anci. Mun gane wannan. Sai ce wa aktharun nasi aw kathirun minhum, ya ce kai mafi yawan mutane ko kuma dai da yawa daga cikin su, la yujawizuna alaihimul kaba'ir, da yawa daga cikin mutane ba sa halatta, shine tajwizi, ba sa nuna cewa ya juzu alaihim alkaba'ir. Nan ya shigo cikin jumhurin malaman musulunci. Yanzu zai magana akan mafi yawan malaman musulmi ba sa halatta dangane da annabawa cewa ya halatta gare su su yi kaba'ir zunubai. An samu wasu kaɗan sun faɗa, amma mafi yawan musulmi ba su halatta a ce annabi ya aikata kabirar zunubi ba. Mun yi wannan maganar a baya a wani lokaci. Sai ce wal jumhurul ladhina yujawwizuna as-sagha'ir, jumhurin malamai mafi yawansu da suke cewa ya halatta a iya samun annabi yayi saghira, hum wa man yujawwizu al-kaba'ir, da su da waɗanda suke cewa ma ya halatta ya kabira, yaquluna suna cewa innahum la yuqarruna alaiha. Dukkan hatta a cikin Ahlus sunna waɗanda suka ce ya halatta annabi ya iya aikata kabira, wasu kuma wannan 'yan kaɗan ne, wasu kuma shine mafi yawa suka ce ya halatta annabi ya iya yin laifin da yake sagira ne. In an ce sagira, ƙaramin laifi ko ƙaramin zunubi. Mun fahimci wannan? Suka ce hatta da waɗannan da waɗancan baki ɗayansu sun ce ko da ya halatta to ba a tabbatar da annabawan a kai. Me ma'anar wannan zancen? Ma'ana in sun yi a rayuwarsu ta annabawa kafin su mutu, Allah Maɗaukaki zai saukar da wahayi ya ce me yasa kai kaza. Kun gane wannan abu? Yawwa. Zai ce a yi wani abu wanda a zahirinsa kamar laifi ne, sai Allah maɗauki ya ce dan me kai kaza. Kun fahimci wannan? Ai akwai da yawa irin waɗannan abubuwa a cikin Alkur'ani. Allah maɗauki ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Wasu abubuwan in ka kalle su akwai abin da ko ya kai matsayin sagira a gun takwimin wasu mutanen, wasu kuma su ce a bashi a matsayin kuskure, amma dai ba a barin su a kai har su mutu ana wannan abun. Wannan ya cutar da mu da yawa. Ya ce innahum la yuqarruna alaiha, ba a tabbatar da su akan wannan abu da suke yi. Bal yahsulu lahum bitawbati minha min almanzilati a'zamu mimma kana qabla dhalika. Yace za su sami matsayi babba, matsayi mai girma fiye da abin da da suka kasance a kansa. Yanzu ku duba Annabi Adam alaihi salatu wassalam, an masa nassi kuru-kuru kada ya ci dan itacen nan na bishiyan nan, kuma ya ci. Har Allah ya amfani da lafazin fa'asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adamu menene? Annabi ne ko ba annabi ba? To gashi Allah ya ce asa, me asa? Ma'asiya, aikata laifi, yayi zunubi. Fa'asa Adamu rabbahu fagawa. Me ma'anan gawa? Kai aikin da ba daidai ba, ai aikata wani abu wanda an haramta maka ka aikata. Amma me? Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Wanda kafin wannan lokacin bai samu wancan wannan kalmomi taba alaihi wahada ba a faɗe su ba da a kansa. Kaga wannan abin da ya aikata ba a tabbatar da shi akai ba, kuma ya ƙara masa matsayi. Kuga ashe kenan suna nan da matsayinsu. Da amma da suka mutu suka bar shari'arsu, ba su bar al'umma akan kuskuren nan da suka aikata a zamaninsu ba. An nuna musu kuskuren ba daidai ba ne. Wannan ai ba shi da wahalar fahimta. Mun fahimci wani abu? Yawwa. To shine sai yake cewa wabil jumlati, kai a dunkule dai, falaysa fil muslimina man yaqulu, duk cikin musulmi babu wanda yake cewa innahu yajibu ta'atur rasuli ma'a jawazi an yakuna amruhu khata'an. Duk musulmi ba wani mutum da yake cewa wajibi ne ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cewa wai zai iya umarni da kuskure. Babu wannan maganar.
A ce wai a halatta annabi ya ce ko aikata wani abu kuma wannan umarnin nasa ya zama kuskure, babu wannan zancen. Bal hum muttafiquna ala anna al-amra alladhi yajibu ta'atuhu, dukkan musulmi sun yi ittifaqi akan cewa umarnin da yake wajibi ne ai da'a ga annabi a kansa, to la yakunu illa sawaban, wallahi ba zai zama ba sai daidai. Duk inda annabi ya ce jama'a ku aikata kaza, to ba ka samu kuskure ba, daidai ne wannan abu in har ya mutu akai. In ba daidai ba ne ku za a zo da wahayi a ce yau an canza wannan an koma abu kaza. Kaga dai duka daga gunsa ne, domin babu wanda ke zuwa mana da sako daga Allah ban da shi. Don haka duk abin da ya faɗa daidai ne, babu kuskure a ciki, kuskuren da za mu tabbata a kansa. Kun hangi wannan abin, kun fahimci kalmomin da nake amfani da su, kalmomi ne da malamai suke amfani da su kowace da ma'anarta. In baka fahimce ta akan wannan tsarin ba da lafuzan da aka yi amfani, sai ka faɗa wani abu. Mun gane? Annabawa akan samu su aikata abin da yake saɓanin abin da Allah ya ce a wani gu, kamar yadda muka ba da misali da annabi Adam. Kaga ba da maka fidda shi daga annabi, amma gashi nassin Qur'ani ya faɗi cewa yayi kaza, amma ba a tabbatar da shi, ma'ana sai an gaya masa cewa abu kaza ba haka ba ne. Don haka ashe kenan in suka mutu, abin da suka mutu a kansa, wanda in akwai kuskure ma an gyara musu, sauran da ba a gyara ba daidai ne. Kaga kenan abin da suka bar wa al'umma menene? Daidai ne. Don haka ashe saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakaf babu kuskure a cikinsa. Kun gane wannan? Yau sannan sai ke cewa bal hum muttafiquna ala anna al-amra alladhi yajibu ta'atuhu la yakunu illa sawaban. Fa qawluhu, dan haka faɗin shi wannan mutumi mai shi'a da yake cewa kaifa yajibu ittiba'uhum, yaya zai yiwu ya zama wajibi a bisu ai da'a ga annabawa, ma'a tajwizi an yakuna ma ya'muruna bihi khata'a, wai tare da zai iya yiwuwa a ce umarnin nasu kuskure ne. Sai ce qaulun la yalzamu ahadan min al'umma, wannan kauli ne da ya faɗa ba wani daga cikin al'umma da wannan kaulin zai shafe shi. Shi ya faɗi zancensa saboda bai fahimci musuluncin, ya ɗauka haka muke, ba haka muke ba. Kun gane zancensa? Yawwa, babu wanda ya ce umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya zama kuskure, babu wannan zancen. Ballantana ya zo ya lankana wa mutane cewa ya za a yi a yadda da umarnin annabawa in kun halatta musu cewa za su iya ba da umarni, umarnin kuma ya zama kuskure. Babu wanda ya faɗi wannan. To amma shi a irin jahilcinsa ya faɗi. Sai ce walin nasi fi tajwizil khata'i alaihim fil ijtihadi, mutane wajen halatta yin kuskure ga annabawa fil ijtihadi, wajen yin ijtihadi. Me ijtihadi? Faɗin ra'ayi a inda babu nassi, ko in babu nassi akan abu cewa ayi kaza, sai malamai su ce to ya halatta ai kaza duba da kaza. To annabawa suna ijtihadi ko ba sa ijtihadi? Misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi, ya ce abu kaza za a yi. To wajen halaccin cewa ya halatta annabi ya kuskure a ijtihadinsa, yakan yi kuskure a ijtihadinsa ko baya yi, sai ce qaulani ma'rufani, kauli ne guda biyu a malaman ahlus sunna, wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Sai ce wahum muttafiquna ala annahum la yuqarruna alaihi. Ko amma duk da haka, da waɗanda suka ce ya halatta annabi ya hakan da wanda suka ce bai halatta annabi ya hakan ba, duk sun yi ittifaki akan cewa in yayi hakan ma ba a tabbatar da shi akai. Ma'ana zai iya ijtihadi a ce masa me yasa akai kaza, shikenan an fasa wancan abun sai a mai da shi kan daidai. Kaga kenan dai abin da ya bar al'umma akai na umarninsa menene? Daidai ne, kuma shine musulunci. Muna fahimta insha Allah. Sai sai wa inna ma yuta'una fi ma uqirru alaihi, amma ana musu da'a ne cikin duk abin da aka tabbatar da su akai, ba a hana su ba. La fi ma ghayyarahu Allah wa naha anhu, banda abin da Allah ya canza musu ya kuma hana. In Allah ya canza wani abu da annabi ya faɗa, shikenan daga ranar mun san abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba haka Allah ya so shi ba, ya canza masa. Walam ya'mur bi ta'ati fihi, kuma ba a yi umarni da ya yi masa da'a a cikinsa ba. To dole mu tsaya anan saboda lokaci ya ƙure. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.